Yana daga cikin mafi girman laifi mutum ya tsine wa iyayensa. Sai aka ce, ya Rasulallah, wa kaifa yal'anu rajulu walidai? Ta ya mutum zai tsine wa iyayensa kuwa? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yasubbu rajulu abar rajul fa yasubbu abah wa yasubbu umma. Shine mutum ya zagi uban wani ko ya zagi uwar wani, sai wani ya rama. To rama wanda ya yin ai tsinuwa ne yake yi wa uban wani, sai wani ma ya tsine wa ubansa, sai zama zagi kamar tsinuwa ce kenan. Duk wanda ya sa aka zagi ubansa kuma shi ya jawo, to ya tsine wa babansa ne. Saboda duk wanda ya san girman ubansa ai zai girmama uban wani. Idan ka san girman Allah, ba za ka ci mutuncin ubangijin wani ba don kar ya ci mutuncin naka ubangijin. Shi yasa Allah ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Ai zagin waɗanda ake bautawa kuma bayan Allah ba shine laifin ba, saboda dama zagaggu ne ai. To amma idan kai zai jawo kai kuma a zagi Allah. To duk abin da zai jawo ka sa a zagi Allah, kar ka yi, ko da wancan din ya cancanta a zage shi. Idan baban wani yayi abin da ya cancanta a zage shi, ko wani ya maka abin da ya cancanta ka zage shi, sai ka san idan ka yi zai zagi naka iyayen, ai ba za ka yi ba saboda girmama iyayenka, ba saboda iyayensa ba su cancanta a zage su ba. An fahimta? To tsinuwar da tafi kowanne muni kuma ita ce tsine wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ƙara yarda a gare su, kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. Domin su sahabbai matsayinsu no go area ne. Shi yasa Allah da ya tashi ladabtar da mu sai ce duk mutumin kirki idan ya ji labarin sahabi ya yi abin da ba daidai ba, zai ce Allah ya yafe masa ne. Duk mutumin kirki ba ma zai tsaya yana damuwa da me yasa yayi, ta yaya yayi, a'a, kawai sai ce Allah ka yafe masa. Duk mutumin kirki. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim, duk wanda suka zo bayan sahabbai, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wanda suka zo a bayan su inda na kirki ne, suna cewa ne Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa ƴan uwan mu sahabbai waɗanda suka wuce, wato suka gabace mu a imani. Ina fata an fahimta. To yaya kuma mutum ya zo an ce ya nema musu gafara, shi kuma sai ya tsine musu? Shi yasa Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tasubbu ashabi, kar ku rinka zagin sahabbaina, fa inna ahadakum falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Yace saboda ba wani ɗaya daga cikin ku da zai yi gwaninta irin ta sahabbai. Yace da a ce ɗayanku zai ba da sadaka ta kuɗi da ya kai gwargwadon girman dutsen Uhud a nauyi na zinari, ba fa kuɗi a tare a rumbu da ya kai girman dutsen Uhud ba. Dutsen Uhud fa girmansa square kilometers 12 ne. To a tara shi a ce banki ne ke cike da kuɗi, to ba kuɗin ba ma, a watsa kuɗin a kawo zinari, zinarin duniya dukan an tara shi zai kai girman dutsen Uhud ne? Sai ce to kana sai ka ɗauka ka bada sadaka, bai kai sahabi yayi haka da hatsi ya miƙa ba. Kai Annabi ya ce kai ba ma haka ba, ƙwaya hannu ɗaya ma ya kamfata ya haka ya fi abin da kai ka bayar na zinari. Saboda haka ka tuna ratar da ke tsakaninmu da sahabbai, dan Allah akwai yadda za mu yi mu kamo su? To wani kuma sai zai tsine musu. Idan kana neman albarka a wurin Allah sai ka yi mai, sai ka nemi albarka ta hanyar neman Allah yarda da su, kai kuma sai ka ce Allah ya tsine musu.